Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 17. Ƙamshin turaren da na ji ne ya sa na yi saurin juyowa, sai na gan shi a tsaye can nesa da ni yana kallo na, da alama wata magana da yake sanya min ya kasa, ko kuma so yake ya ce na kalle shi oho. Juyawa ne na ci gaba da abin da nake, sai na ji ƙamshin turaren ya ƙaru, hakan ya tabbatar min da cewa ya ƙara matsowa kusa da ni. Ina mahaifiyarki? Tana raye? Kamar sauka a da haka na ji tambayar tasa ta sauka a kaina, ta shiga cikin kunnuwana. Na jiyo na miƙe tsaye daga inda nake ina kallonsa, dan ya fi yawa musin tsawo da ɗan faɗi, balle kuma ni da ba wani tsawo ne da ni sosai ba. Idan tana raye kashe ta za kai? Saboda asirinku ya rufu ko? To kar ka damu, ba sai ya sake zaluntar mu ba. Babu wanda zai sake jin wannan sirrin. Ba zan faɗa wa kowa ba, sai dai akwai ranar da komai baya ɓoyuwa, ko da ku na yi ƙoƙarin yin haka. Na faɗa masa sannan na ratsa gefensa zan wuce, sai ya jiyo fuska a haɗe. Ba ni na saka aka cire mata ƙoda ba. Ni ma na jiyo na kalle shi. Shi ma haka ya faɗa a lokacin da na kai shi gurin 'yan sanda. Sai ya juyar da abin a kaina aka kulle ni asar har tsawon kwana 4. Babu wani abu da za ku faɗa min da za ku sa na yadda da ku. Cuta dai kun riga kun cuce ni, kuma babu abin da zan iya yi a kai. Kun cire ƙodar mahaifiyata kun raya wata. Sanadin cire ƙodar tata na rasa ƙanina. Aikin da nake anan saboda ita nake yi saboda na sama mata lafiya. Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri. Ka taimake ni kar ka sa na yi abin da zai sa Mama Fulani ta kore ni a gidan nan. Zalunci ne kun riga kun yi min shi. Kuma na maka alƙawarin ba zan faɗa kowa na gidan nan ba. Ba zan tona maka asiri ba. Domin tona maka asiri daidai yake da bakin aiki na a gidan nan. Idan kuma na bar nan ban san yadda rayuwa za ta kasance da ni ba. Na ƙarasa ina hawaye sannan na juya na fice daga gadin ɗin. Garejin na nufa na zauna ina ta kukan baƙin cikin abin da mutanen nan suka min. Hakika sun zalunce ni iyakar zalunci, abin da ba zan iya yafewa ba har duniya ta naɗe. Da zaman ya ishe ni ne na tashi na fito harabar gidan, sai kuma na nufi gurin gate, na wuce na farko na wuce na biyu, sannan na kai na uku na buɗe na fita waje. Sai na ji wata iska mai daɗi tana ratsa ni. Daman garin hadari ya haɗu sosai kamar za a yi ruwa. Iska sai kaɗawa take ta ko'ina, na rungume hannayena sai kallon titi nake wanda ba kasafai motoci suke wucewa ba. Ga kuma manyan gine-gine gwanin sha'awa komai a tsare. Gaskiya garin Abuja na da kyau sosai. Ina tafiya ina jin takun mutum a bayana, sai dai hakan bai sa na waiga ba har sai da na ji an taɓa gashin kaina. Saurin juyowa nai sai muka ido huɗu da Kamal. Yana sanye da shadda sky blue, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ban san da hawaye a fuskata ba, har sai da ya nuna min fuskata yana tambaya ta me yasa ki kuka? Na kai hannu na taɓa sai kuma na share, amma ina sharewa sai wasu suka sake zubowa. Me yasa kike kuka? Ko kina marmarin gida ne? Ban ce masa komai ba, na dai ɗaga kaina sama ina ta kallon hadarin. Ƙoƙari nake na ga na tsayar da hawayen na amma suka ki tsayawa. Yi magana mana, ko a cikin gidan ne aka miki wani abun? Zuwa yanzu ni ma ban san dalilin kukana ba. Gida nake so ko wani abun ne yake damuna ni ma ban sani ba. Kuka nake yi sosai irin kukan nan da ke fitowa mutum ta ko'ina, wanda ban san dalilinsa ba a yanzu. Sai ya ciro hankicif ɗinsa ya miƙo min. Share hawayenki ki faɗa min abin da aka yi miki. Kai baka ƙyamar talaka ne? Wani ya nuna miki ƙyama ne? Na yi shiru ban ce komai ba sai kallon ƙyallen nake. Sai ya ɗago fuskata ya saka ƙyallen ya share min hawayena. Ni ma lokacin da nake kamar ke na yi irin wannan kukan. Ina tunanin makomata da ta mahaifiyata da ƙannena. Shin za mu ji daɗi ko a'a? Na kautar da fuskata daga riƙon da ya min, sai ya ci gaba da maganarsa ba tare da ya damu ba. Na san darajar talaka. Su ne mutanen da na kai wa kukana a lokacin da nake neman taimako kuma suka taimaka min. Ba don talaka ba da yanzu ban samu wannan aikin ba, da ban kai wannan matsayin ba. Amma mutane da yawa ba sa son talaka. Suna nuna mana kyama kamar mu ɗin wata al'umma ce ta daban. Kar hakan ya dame ki. Yatsun hannunki ma ai ba daidai suke ba. Ta yaya kike tunanin mutane za su yi daidai a tunani da hankali? Arziki da talauci duka na Allah ne. A lokacin da nake kamar ke talaka ne ni mai neman na kansa. Amma yanzu gashi ina cikin masu kuɗi suna yi da ni. Ni ba arzikin ne damuwata ba, kyamar da ake nuna mana ne ke damuna. Kuma Aisha, kiran da Inta sa ta min ne yasa ban ƙarasa faɗa abin da zan faɗa ba. Na jiyo da sauri na nufo cikin gidan. A lokacin har an fara ruwa sai dai ba sosai ba. Mama Fulani na kiranki. Jin hakan yasa na haɗa da gudu don na isa ɓangaren nata da sauri. Ina shiga ko ta rufe ni da faɗa. Don ubanki ba aiki kika zo yi ba kika kama hanya kika fita?
Ba wani gurin na je ba, ina bakin gate ne. Ban rufe bakina ba ta wanka min wani kyakkyawan mari. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba, na yi baya da sauri na dafe kuncina. Ina jin yadda yake min wani mugun zugi. Mama, dan Allah ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Ke ma sake ki ga yadda zan yi da ke a gidan nan. ‘Yar iskar yarinya kawai. Uban wa kika sani a Abuja da zaki kama hanya ki fita? Ko bakin yawon gantalin naku ne da kuka saba na 'ya'yan talakawa zaki fara? Salon ki ɓace a ɗora mana laruran neman ki ko? Jahilar banza kawai. Wuce ki bani guri. Da sauri na fito daga falon, jikina na rawa, ina ta kuka na nufi garejin da nake kwana. Wani abun mamaki sai na samu Aliyu a ciki yana tsaye akan tabarmata kamar mai jiran shigowata. Aliyu. Jiya kamar ta saka gatari ta sare masa duk wani kuzari da ƙarfin da yake jikinsa da zuciyarsa. Hawayen da ya gani suna zuba a idonta a lokacin da take faɗa masa magana da tafi kowace zafi a duniyar nan sai ya sa shi jin babu daɗi. A zalimi take kallonsa. To me yasa ma zai mata magana daga ganinta? Ta ya zai fahimtar da ita? Amma kuma hakan yana da muhimmanci a gare shi. Zaluncin da yake gudun ta kira shi da shi take kallon shi. Sai ya ji duk ya damu da kukanta da kalmominta da kuma kallon da take masa na azzalumi. Kamar mara kuzari haka ya fito daga gadin ɗin ya dawo ɓangaren Mama Fulani ya zauna. A lokacin ita kuma tana kicin tana haɗa masa fried rice, saboda ta san yana son ta sosai. Zaman kawai a gurin, amma zuciyarsa tana wani gurin tana masa tunani daban-daban akan Ata. Tashi ya shiga kicin ɗaya yana faɗin, "Mama, na san abin da nake so kike dafa min." Ta jiyo ta kalle shi tana dariya. "Eh mana, ai dole na dafa maka abin da kake so, Aliyu. Wai ina yarinyar nan ne ma ni ta yanka min albasa?" Ya san Ata take nufi, don ko ba a faɗa ba ya san aiki ta zo yi a gidan. Kuma ya san Mama Fulani ba za ta sa 'ya'yanta aiki ba, sai dai ta sa mai aiki. A ina take zama ne? Wa ya kawo muku ita? Wannan matar ce mai kawo mana 'yan aiki. Amma dai wannan ina ganin ba za mu daɗe da ita ba, don ƙazama ce. Gashi ba ta son yin aiki, ga shegen shishigin tsiya. Ni na tsani yadda Musi nake ta rawa kai a kanta. Ina take? Gareji take kwana, ban san inda take ba ma balle ta gyara min albasan nan. Ƙofar baya ta kicin ɗin ya buɗe ya fita. Ta nan ya zagaya gurin motoci ya isa garejin. A buɗe ya same shi an shimfiɗa tabarma a ciki, sai ‘yar jakarta a gefe, ga kuma plate da cup a gefe ɗaya an rufe su da ɗan kwali mai raga-raga. Kallon gurin yake zuciyarsa na sosuwa, a tunaninsa kamar bai dace ta zauna a nan ba, kuma yana ganin shine duk ya jawo mata wannan matsalar ta rayuwarta. Jin kukanta ne ya sa shi ya juyo yana kallon ƙofar garejin. Sai ga ta ta shigo dafa da fuskarta tana ta kuka. Yawun bakinsa ya haɗiye saboda sautin kukan nata da ke shiga har cikin gashinsa. Yana ta masa ruri a kunne kamar shine silan kukan nata. Tsayawa tai tana kallon shi. Bakin azalimi, me kake nema a nan kuma? Ta faɗa masa kai tsaye tana kallonsa da jajayen idanuwanta. Shi kam yana jinjina ƙoƙarinta da yadda take faɗa masa duk abin da ya zo bakinta. Kuma ba ƙaramin burge shi take ba, ko ba kuma ya haɗu da mai iya faɗa masa magana kai tsaye bayan iyayen shi. Bayan abin da kamun, me kuma kake nema? Tunda na bar aiki a gidanka nake godiya Allah da yasa na gane ku ne kuka zalunce ni da wuri, har na bar aiki a gidan. Amma yau saboda rashin sa'a na sake haɗuwa da kai. Tunda na zo gidan nan ba a taɓa duka na ba sai yau. A duk lokacin da na haɗu da kai sai wani abu ya same ni mara kyau. Bayan ka zalunce ni a can, nan kuma kana ƙoƙarin ka nuna min fin ƙarfi. Me kake takama da shi ne? Duniya? To wani yana can ya fi ka arziki bai ma san da zamanka a duniyar ba. Wallahi duk arzikin da kake takama da shi wani yana can ko farcensa baka kamo ba. Idan tarin dukiyarka ta kai ta ƙaruna to mutuwa za ka yi ka barta. Ba za a saka ka kabarinka da ko ₦5 ba. Da ni ce kai, taimako zan yi da dukiyar da zan amsa wa Allah yadda na yi na samo ta da kuma yadda na yi na kashe ta, ba wai zalunci ba. Tur da mai dukiya irinka, tur da dukiyar da za ta rufe mutum ido ya kasa ganin darajar ɗan adam, ɗan adam ɗin da Allah da kansa ya karrama. Tunda ta fara magana yake kallon cikin idanuwanta, hawayenta na sauka da bugun zuciyarsa. Ba a taɓa faɗa masa magana kamar haka ba. Asali ma wani bai isa ya tsaya a gabansa ya faɗa masa magana mara daɗi kuma ya ƙyale shi ba. Ransa bai taɓa ɓaci kamar haka ba. Wata magana bata taɓa shiga cikin zuciyarsa ta sa shi ya raina kansa kamar yau ba. Ba a taɓa ƙasƙantar da shi kamar yau ba. Wani irin abu yake ji kamar ya dake ta, kuma ba zai iya dukan nata ba. Tabbas yau da ba Ata ce a gabansa take faɗa masa wannan maganar ba, to babu abin da zai hana ya taka kowane ne. Jin bai ce komai ba sai kallonta yake da jajayen idanuwansa, naman fuskarsa na rawa, ya sa ta juya da zummar ta fice. Sai ya kai hannu ya fusgo ta, ya juyo da ita yana nuna ta da yatsa, bakinsa na rawa kamar zai ce wani abu. Sai kuma ya kasa furta komai. Kamar wanda ya tuna wani abu sai ya saurin sakinta yana ta kallon hannunsa kamar mai kyama. Ita ma hannun nasa ta kalla kamun ta kalli kafaɗarta da ya riƙe. Gaskiya ne, bai kamata ka riƙe ni ba, kan na saka maka talauci. Talauci abin gudu ne na sani. Ni kaina ba don talaucin ba da baka isa ka saka a cire kodar mahaifiyata ba.
Da daga kai har matarka da baƙin likitan nan ban ku kuna yawo ba. Ba don talaucin ba da ba ku isa ku ganni a wannan asibitin ba, balle har ku zalunce mu. Ba don talaucin ba da ba mu raba a kangon baban Rahama ba har ya kore mu ya wulaƙanta mu. Ba don talaucin ba da baka isa ka shigo inda nake kwana ka taka da ƙafafuwanka da suke da takalmi ba. Ba don talaucin ba da ban zo aiki cikin gidan nan har ka wulaƙanta ni ba. Ba don talaucin ba da yau Mama Fulani ba ta ɗaga hannunta ta mare ni ba, balle har ta kira ni da ‘yar iska. Komai saboda talauci ne, ina nufin komai. Ta faɗa tana durƙushewa a ƙasa tana fashewa da wani irin kuka mai ratsa zuciya. Kasa cewa komai yayi yana sauraron yadda take rera kukan nata yana shiga cikin zuciyarsa. Shigowar Mama Fulani da Muhsin ne ya sa shi juyawa da idanuwansa da suka gama rinewa. Me kai mata, Aliyu? Muhsin ya tambaya cikin mugun ɓacin rai. Mama Fulani ta tare numfashinsa. Me ya mata? Wannan wace irin magana ce, Muhsin? Ya wuce ta yi masa ba daidai ba ya mare ta? Muhsin ya ƙarasa kusa da Ata ya ɗago ta yana ƙoƙarin ganin fuskarta. Wai me ya takamar ka ne, Aliyu? Kai dai kawai kullum tunaninka ka taka mutane yadda ka ga dama? Aliyu ya juyo yana masa wani irin kallo, saboda na isa ne, ko akwai abin da za ka yi a kai? Muhsin zai yi magana Mama Fulani ta ɗaga masa hannu. Ya isa haka, saboda yarinya nan yau faɗan ku biyu. Ya kuke abu kamar ba ‘'yan uwa ba ne? Me haka? Jin muryar Mama Fulani kamar za ta fasa kuka ya sa Aliyu saurin fita daga garejin cikin ɓacin rai kala biyu. Ɓacin ran Ata da kuma na Muhsin. Motarsa ya nufa ya shiga ya ɗauki hanyar kamfani. Kai da ganin yadda yake tuƙi kasan yana cikin tsananin ɓacin rai. Duka ma'aikatan kamfanin sun yi mamakin ganinsa a wannan lokacin, domin babu wanda ya san da zancen zuwansa balle kuma har ya shigo kamfani. Sai dai kuma ya zaɓi ya je kamfani ne da ya je gida, saboda ya san Rahama na ganin shi za ta yi zargin wani abun kuma za ta iya ƙara masa ɓacin rai. Duk inda ya bi sai gaishe shi ake, amma bai amsa wa kowa gaisuwarsa ba har ya isa ofis ɗinsa. Ya sa katinsa ya buɗe ƙofar ya shiga, ya zauna a ɗaya daga kujerun baƙi yana jin kansa na mugun sara masa. Ƙirjinsa kuma kamar zai fito saboda zafin da yake masa. Wani zafi ya ji yana sauko masa, da sauri ya tashi ya je ƙara gudun AC. Ya zo gaban teburin ya buga shi da ƙarfi yana fitar da numfashi kamar wani zaki. Hannunsa ya sa a cikin gashinsa ya matse kansa sosai. Ƙoƙari yake ga ya kwantar da hankalinsa. Shi kanshi ba zai iya faɗar abin da ya sa shi wannan ɓacin ran a take ba. A cikin maganganun da Ata ta faɗa masa kowace da zafi, amma ya fi jin zafin kukan da take fiye da maganganunta. Sannan yadda Muhsin yake shige masa hanci abin yana ɓata masa rai. Dama can shi da Muhsin ba sa shan inuwa ɗaya. Firiza ofis ɗin ya nufa ya buɗe ya ɗauko gorar ruwa mai sanyi sosai, ya buɗe ya kafa a bakinsa. Sai da ya sha rabi sannan ya zuba rabin a jikinsa saboda zafin da yake ji. Haka yake ji a duk lokacin da ransa ya ɓaci haka. Sai dai ba kasafai ransa yake ɓaci irin hakan ba. Zuwa ya zauna a kujerarsa, ya ɗauki files ɗin da ke gabansa yana dubawa, sai ya ga duk sababbi ne da bai san da zamansa a ofis ɗin ba. Hannunsa ya miƙa ya jawo telefon ɗin da ke gabansa ya danna. Nasir, same ni a ofis. Ofis kuma? Nasir ya amsa daga ɗaya ɓangaren. Aliyu bai sake cewa komai ba, kawai ya kashe telefon ɗin. Ko minti 3 ba a yi ba na'urar da ke nuna isowar mutum ta fara ƙara tana fitar da jaddanja. Sai Aliyu ya kai hannunsa ƙarƙashin teburinsa ya taɓa wani abu, ƙofar ta rabe biyu. Nasir kuma ya shigo da saurinsa yana sanye da suit. Ai ban yi zaton zaka shigo ofis daga dawowarka yau ba. Ka kori mutanen nan, ba za mu iya aiki da su ba, don ba za mu iya ɗaukar wata ƙaddarar ba. Ya faɗa yana jefa wa Nasir files ɗin guda uku. Nasir ya duka yana dubawa. Dukansu fa sun ƙware akan aikin nan, Aliyu. Wannan karan ne kawai aka samu matsala, kuma ka san yanayin garin ai. Ka kore su na ce. Idan muka kore su ba za mu samu gurbin su ba yanzu. Bai dame ni ba, ka kore su kuma ka ba su albashinsu. Nasir ya kalle shi da kyau sannan ya zauna yana faɗin, faɗa min me yake damun ka. Aliyu ya miƙe tsaye yana huci ya nufi gurin windo. Ya tsaya yana buɗe botin ɗin rigar shaddar da ke jikinsa. Sai kuma ya juyo ya kalli Nasir cikin ɓacin rai. Wai yarinya ƙarama ni za ta faɗa maganar banza? Yarinya ƙarama? Ka samu ganinta ne? Na same ta a family house ɗinmu tana Mama Fulani aiki. Ta faɗa min magana san ranta a yau. Har abin da ban yi mafarki ba ta faɗa min, kuma ta kira ni da azalimi. Ka ji fa? Ya ƙarasa yana ɗora dukkanin hannayensa akan wundon yana kallon waje. Dushi ne ya sa ka wannan ɓacin ran? Aliyu, dole fa sai ka yi haƙuri, don in ya zalunci an zalunci yarinyar nan. Kuma abu ne mai wahala ta soko a zuciyarta. Idan har kana son ta daina maka kallon azalumin nan, to yana da kyau ka fahimtar da ita. Ka nuna mata alkhairinka. Wannan girman kan da faɗa da rashin tausayin duk sai ka aje shi a gefe. Zancen ma ta ji tsoronka bai taso ba. Jiyowa ya kalli Nasir. Ina da girman kai ne? Au baka da shi? Kawai dai ni na san bana ɗaukar raini ne. To amma wai me yasa ka damu da yarinyar nan haka ne? Saboda kawai ta daina min kallon azalimi. Ko akwai wani abu bayan wannan? Kai baka sani ba, ni ta ina zan sani? Ka kwantar da hankalinka, Aliyu.
Wannan ne lokacin da ya fi dacewa ka taimaki yarinyar nan, wataƙila ta yafe maka. Idan mahaifiyarta tana nan a raye, ku je ku roƙi yafiyarta, ku nema mata magani. Ya ɗaga kansa sama yana mamakin kansa. Gaskiya ta yi sa'a wallahi, da ba ita ta faɗa min haka ba yau ko? Nasir ya yi murmushi. Kuma ka damu ko? Ni wallahi kai kake ban tausayi ba ita ba. Kallonsa kawai ya ƙaraso gurin teburin ya ɗauki mukullinsa ya fice daga ofis ɗin. Ata. Aliyu na fita Mama Fulani ma ta fice rai a ɓace, sai ya rage a ɗakin daga ni sai ya Musin da ke tararrashi na. Faɗa mun, dukan ki ko? Bai mun komai ba. Na faɗa ina share hawaye na, idanuwa na sun yi ja sosai don ba ƙaramin kuka ne ba. Bai miki komai ba zaki kuka? Faɗa min gaskiya. Dukan ki yayi? Bai mun komai ba. Kawai kaina ne yake min ciwo. Ba za mu shirya da ke ba har sai kin faɗa min abin da ya miki. Ya faɗa yana nuna ni, sannan ya fice cikin yanayin da ke nuna ya yi fushi da ni. A gani na bai kamata na faɗa masa abin da zai iya zame min matsala ba. Na san idan na faɗa masa dalilin kukan nawa, watakila zai iya tambayar mahaifiyarsa dalilin dukana da tai, wanda hakan zai iya zama faɗa tsakaninsu. Idan kuma na faɗa masa abin da ke tsakanina da Aliyu, abu ne da zai iya sa a kore ni daga gidan ma gaba ɗaya ne biyu babu. Tabarma na ɗaga na kaɓe saboda takawar da Aliyu ya yi da ƙafarsa, sannan na sake shimfiɗa ta na kwanta ina saka hijabi na na rufe ƙafafuwana. Sai ga Anti Maryam ta shigo garejin fuska a haɗe, hannunta riƙe da wayar caja. Ke uban wa kike wa rashin kunya? Ya Aliyu sa'anki ne? Saurin tashi ne zaune, a take jikina ya ɗaurawa. Ban masa rashin kunya ba. Ban gama rufe bakina ba ta watsa min wayar caja iya ƙarfinta. Ban san lokacin da na daka tsalle na dire ba. Rabon da a sa wani abu a daki jikina har na manta. Amma yau saboda rashin gata dan na zo aiki a gidan wasu 'yar gidan take duka na akan abin da bata san gaskiyarsa ba. Haka ta bi ta bulale min jiki ko ina ta samu duka na take da wayar. Idan na ihu kuma sai ta ce na rufe mata baki. Ta fi ni girman jiki sosai, domin ita irin 'yan matan nan ne masu kama da matan aure da suka haifi 'ya'ya shida, ba kamar Anti Rukayya da ke da ƙaramin jiki ba. Kuma idan na ji muryarki a waje sai na ci ubanki. Ta faɗa tana nuna ni da wayar da ke hannunta, sannan ta fice ta bani a gurin ina ta murza jikina ina haɗiye kukana. Duk inda bulala ta same ni sai ya min ja kamar na ji ciwo. Abinka da farar fata, farin ma irin nawa mai ja sosai na jajayen buzaye. A gurin na kwanta ina ta hawaye domin babu damar ne kuka mai sauti ta dawo ta ƙara min kamar yadda ta faɗa. Ana gab da sallar magariba zazzaɓi ya rufe ni, na riƙa jin sanyi yana sako min, gaɓoɓina na ta min ciwo da zogi. Kaina kuma yana ta ciwo har bana son ɗaga idona. Ban iya fita karɓar abinci a gurin Mama Fulani da Ammi ba. Da yake kuma bani da gatan da wani zai damu da ban ci abincin ba, babu wanda ya zo ya duba ni ko ya aiko min da abincin. Gaskiya ne, mafiya yawan masu kuɗi ba su damu da kowa ba daga kansu sai 'ya'yansu. Ƙalilan ne daga cikinsu suke tausayawa wasu har su damu da damuwarsu. To mu dai muna fatan Allah ya sa mu daga cikin waɗanda samun mu zai amfane mu duniya da lahira. Abokan hira, Nasir ya ce yana tausayin Aliyu fiye da Ata. Shin me Nasir ya hango? Sannan dukan da Anti Maryam ta yi wa Ata. Lallai ta taro faɗa ko dai a gurin Muhsin ko kuma a gurin Aliyu. To ko dai a gurin wane ne? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.